A tafa Pi Network. Wato Pi Network yana tafiya according to yadda ni nake ganin ya kamata. Wato da a ce Pi Network bai da ƙalubale, da a ce ba a criticizing ɗin shi, da a ce ba a cece kuce da shi, da a ce ba masu kuɗin da suke ƙalubalantar shi, ba masu technology da suke ƙalubalantar shi, ba 'yan crypto investors, holders, a waɗanda suka san dukkan shige da fice na cryptocurrency da suke ƙalubalantar shi, da ni ina ganin is not something unique da ya kamata a ce mun ba wa lokaci. Abin da nake so na ce shine, wato kowane abu nasarar shi tana cikin ƙalubalen shi, amma da yawan mutanen mu su gane ba. Wai mutanen mu abin da suke so har yanzu shine kawai Pi Network ya zo ya yi succeeding without any challenging. Ta yaya? Ana magana revolution. Dama an ce wanda yake bayan fili yana kallon ƙwallo ba zai iya gane ainihin wahalar da ke ciki ba. Shi yasa zai ta cewa an yi kuskure nan, ba a yi daidai ba, wani kayi kuskure, kamata ya ka buga ta. Wa ya gaya ma haka wasan yake? Idan har kuna zaune kuna jiran mahaifiyarku ta gama dafa abinci, to za ku ga an daɗe ba a gama ba, amma a lokacin da kuka taya ta za ku gane cewa lallai akwai aiki a ciki. A matsayinka na pioneer, ya kamata ko dai ka yi ƙoƙari ka zama developer, saboda an ba da dama ga developers su zo domin su baza nasu talent a cikin Pi ecosystem. Hakan kuma zai ba su dama su samu kuɗi. Kai, bugu da ƙari, idan har an baka KYC kai, kana da damar da zaka zama validator. An baka dama ka samu kuɗi, za a biya ka da Pi. This is massive achievement. Wai wani shi tunanin shi kawai KYC ya ƙi tahiya, ga mutane nan tentative, ga mutane nan ka. Wa ya gaya ma haka game ɗin yake? Kai me ka taɓa zuwa da shi na ci gaba? So sannan muna buƙatar merchant. How many people ka je kai convincing? Ko da a ce yau kai baka da kuɗi, misali baka da ainihin shago da za ka riƙa ansa Pi Network, but mutum nawa ka je kai convincing cewa wannan abun yana da kyau, ku fara karɓan shi? Alhaji, ya kamata ka yi tunani. Amma wai a haka ake so Pi Network ya zo zikau ya cimma nasara? Ta yaya? So kowace nasara tana cikin ƙalubale ne. Only waɗanda suka jajirce, suka yi haƙuri, suka zama wise, suka buɗe ido, suka buɗe tunaninsu, suke samun nasara a wannan abubuwan. Hakan ya sa nake ƙalubalantar dukkan wani wanda yake ganin Pi Network ba su san abin da suke ba, ko kuma ba su yi project ɗinsu ba daidai ba ne, ko kuma ba zai cimma nasara ba, ko kuma kuɗi, misali kuɗin da aka yi launching ɗin shi, suke ganin cewa a haka ne zai tabbata, ko kuma sai an daɗe kafin ya sake cimma wasu kuɗi ko ya sake tashi. Wannan duk shirmen banza ne. Idan har kana ganin ka fahimci technology ta yadda za ka iya ƙalubalantar Pi Network, to ni ina sauraren ka. Yes, saboda akwai wani wanda ya zo ya min magana, wai muna nan muna ci gaba da yamma mutane menene muna. Na ce wannan who is waye shi? Ta ɓangaren technology ne kake ganin Pi Network bai kai ba saboda kai ka san wani abu, ko kuma ta ɓangaren addini ne kake ganin wayewarka ta kai da saninka da zurfin ilminka ya kai a ce Pi Network ƙarya ne ko ba zai cimma wani abu ba, ko kuma ta fannin wayewar rayuwa ne kake ganin kai shakundum ne, ka waye a hankalce za ka iya cimma da yaƙi? Wallahi ƙarya kake. Don haka ina ƙalubalantar wanda, saboda ina son in samu wanda zai ƙalubalance ni a like a YouTube channel ko a Facebook ko a TikTok live mai program wanda za mu tara mutane domin su zo a ƙara feɗe musu biri har me ake cewa wutsaya. Yes, game da abin da ya shafi ci gaban wannan project da kuma revolution ɗin da ake so a kawo. Mu ya zama wajibi mu yi promoting ɗin shi saboda ƙasanmu ban san menene. If you are talent ma a cikin ƙasar ka Najeriya, wallahi ba za a yi considering ɗinka ba. To dole mu yi promoting abin da muka san cewa ko mu shiga ko kar mu shiga zai tafi, kuma za a bar mu a baya. Don haka ba za mu bari a bar mu a baya ba. Mutanen mu, ku riƙe wannan abun da kyau. Duk wanda yake challenging ɗinku, don Allah ku haɗa shi da mu, ku ce kawai ya fito in yana ganin yana da wani abu wanda zai kalubalantar mu da shi, mu za mu yi defending. Yes, saboda mu ma ba shashashu ba ne, ta kowane fanni mun taɓa. So ina muku fatan alkhairi. Ku yi sharing wannan bidiyo domin sauran mutane su amfana. Sannan ku ci gaba da mining Pi Network da Sidra. Kada ku taɓa dainawa, ku riƙe su da kyau, sannan ku yi holding ɗinsu. Na gode.